A cikin yarjejeniyar tsagaita wutar akwai tsari na buƙatar ƙungiyar Hamas ta sako raguwar Isra'ilawa fursunonin yaƙin da za a musanya da sako Falasɗinawan da ake riƙe da su a gidajen yarin Isra'ila da kuma bayar da damar ƙara kai kayan agaji masu yawa cikin Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada muhimmancin duka biyun lokacin ganawarsa da mahukuntan Isra'ila. Mr. Blinken ya kuma ce har yanzu akwai buƙatar ƙara yunƙuri wajen ganin an samu tsagaita wuta mai ɗorewa, amma kuma ya jaddada muhimmancin kaiwa ga cimma wanzuwar zaman lafiya. A nata ɓangaren, ƙungiyar Hamas na cewa dole sai tsarin ya kasance wanda zai sa a tsagaita wutar dindindin, wani abu da Isra'ila ta riga ta fito fili ta yi watsi da shi ƙarara. Rangadin diplomasiyar ta Mr. Blinken ɗin da za su ci gaba da gudana, inda yanzu yake kan ganawa da mahukuntan Falastinu a gabar yammacin kogin Jordan. Kuma a cikin 'yan sa'o'i ne shi da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ake sa ran za su tattauna a wasu tarukan manema labarai daban kowanne. Yarjejeniyar tsagaita wutar mako guda a cikin watan Nuwambar shekarar da ta gabata ta haifar da sakin Isra'ilawa fursunonin yaƙi 100 da aka yi musayarsu da sakin Falastinawa fursunonin yaƙi 240. Mutane 1,300 ne suka mutu lokacin hare-haren da ƙungiyar Hamas ta kai a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktobar bara. A yayin da Falastinawa fiye da 27,700 ne suka rasa rayukansu, kana akalla 65,000 suka jikkata sakamakon yaƙin da Isra'ila ta kaddamar a Gaza a martaninta ga hare-haren na ƙungiyar Hamas, a cewar ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas ɗin.
A gaida Bilkisu Babangida da fasarar rahoton Barbara Plett Usher. To yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Dattijan ƙasar ta ce sai a mako mai zuwa ne za ta gana da manyan hafsoshin tsaron ƙasar domin su bayar da bahasi kan lamarin tsaron ƙasar da yake ci gaba da taɓarɓarewa a kullum. A yau aka shirya wannan ganawa, amma sai majalisar ta ɗage bisa dalilin rashin halartar wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a harkokin tsaron ƙasar da ta gayyata. Buhari Muhammad Fage ya halarci zaman majalisar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Majalisar Dattijan ta ɗage zaman ne sakamakon gaza cikar tsammaninta na halartar duka masu ruwa da tsaki a harkokin tsaron ƙasar da ta gayyata taron. Cikin waɗanda suka amsa gayyatar ta akwai Taoreed Lagbaja, hafsan hafsoshin sojin ƙasa, da Emmanuel Ogalla na sojin ruwa da kuma Hassan Abubakar na sojin sama. Kazalika shugaban hukumar tsaro ta farin kaya Yusuf Magaji Bichi da kuma babban sufetan 'yan sandan ƙasar Kayode Egbetokun su ma sun halarci zauren. Sai dai mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu bai halarci taron ba, amma shugaban majalisa Godswill Akpabio ya ce sun karɓi uzurin da ya bayar. Akpabio ya ce dama sun shirya taron ne ba domin su yi wa kowa tsiye ba, sai dai domin neman mafita kan matsalar tsaron da ta addabi ƙasar.
We had a motion here in the Senate bordering on the recent upsurge of insecurity.
An gabatar mana da wani kudiri a majalisa kan karuwar matsalar tsaro da ke addabar wasu sassan ƙasar nan da ta haɗa da matsalar 'yan bindiga da sace mutane domin karɓar kuɗin fansa.
Banditry, kidnappings, and in some places killings, and even after kidnappers have received ransom, they will still go ahead and kill the victims.
A wani lokacin su karɓi kuɗin fansar kuma su kashe wanda suka kama.
The reports kept coming in torrents, one of which was to invite the security chiefs to have interaction with us, to brief us on the efforts being made to curb these resurgence, and at the same time give us the opportunity to also make our suggestions for the betterment of the country.
Ana ci gaba da samun waɗannan rahotanni akai-akai. Dalilin da ya sanya muka gayyaci hafsoshin tsaron ƙasar nan kenan, mu tattauna da su, su bayyana mana ƙoƙarin da suke wajen shawo kan matsalar, sannan kuma su ba mu damar ba su shawarwari domin kyautatuwar ƙasarmu.
Jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya na daga cikin jihohin da matsalar tsaron ta addaba sosai. Don haka Sanata Lawal Adamu Usman Mistala mai wakiltar Kaduna ta tsakiya ya ce ya so an yi zaman domin ya gabatar da wasu mahimman tambayoyi ga hafsoshin tsaron Najeriya.
Mu sanatoci ne muka ce ai bai zama complete gida ba, so da sai mun samu shi chief of defense staff da ministan tsaro da ministan kuɗi da ministan police, so da su ba mu sahihan bayani. Ba masu a zo an yi tambaya ko muna so mu ji me matakin da za a ɗauka, a ce a'a saboda rashin kuɗi ne, to ministan kuɗi ga ka mu tambaye shi. Ministan tsaro ne, a'a wata faya ne daga ofisin ministan tsaro ba a kai ta wani wuri ba, to kai ministan tsaro me ake ciki? So muna so mu tara gidan ne gaba ɗaya, so da babu wanda zai iya kuce mana a yi ta ta ƙare.
Kamar jihar ka tana cikin jihohin da suke fuskantar wannan matsala ta rashin tsaro sosai. Ka shirya gabatar da wani abu ne domin ganin an kai mata ɗaukin gaggawa?
Sosai kuwa, akwai tambayoyi da shi zan masu jami'an tsaro, masu shi chief of army staff da chief of air staff da DSS, mu ji irin tanajin da suke na rashin tsaron da ke addaban Birnin Gwari da Giwa. Wannan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, so muna so mu samo solution don a kawo ƙarshen wannan rashin tsaro da ke fama da wayannan wuraren.
Cikin waɗanda ake son gani a taron akwai hafsan hafsoshin tsaron Najeriya da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da ministan kuɗi da na 'yan sanda da na harkokin cikin gida da kuma shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasar.
Yanzu dai an ɗage zaman zuwa ranar 13 ga watan Fabrairun da muke ciki. Matsalar tsaro a Najeriya na ƙara fantsama cikin wasu jihohi da a baya ba su santa ba, ciki har da babban birnin tarayyar Abuja, wanda shine fuskar ƙasar a idon duniya. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya da ke birnin Lagos ta umarci gwamnatin ƙasar da ta ƙayyade farashin kayan cimaka da na man fetur da diesel da kananzir cikin kwanaki 7. Mai shari'a Ambose Lewis Alago a yau ya ba da wannan umarni biyo bayan ƙarar da ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama na Femi Falana ya shigar a gabanta. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Shari'a Ambos Lewis Alago na babbar kotun tarayya da ke zamanta a unguwar Ikoyi ya umarci gwamnatin tarayya da ta kaide farashin kayayyakin cimaka da suka hada da madara da gari da gishiri da shuga da ashana. Ta kuma umarci gwamnatin tarayya ta kaide farashin motoci da babura da kekuna da kayayyakin gyaran su. Ya bayyana cewa abin da ya hada da shi kansa man fetur din da kananzir da man diesel sun fada cikin rukuni da wannan umarni ya sahalewa a kayyade farashin su. Mai shari'a Alago ya ce ya bi basin da mai gabatar da kara kuma babban lauya a Najeriya Femi Falana ya gabatar cewa ya gano duk abubuwan da ya ambata cikin karar da ya shigar a kan waɗanda ake tuhumar, wato babban lauyan gwamnatin tarayya da hukumar ƙayyade farashi ta ƙasa. Shi dai babban lauyan na Najeriya ya garzaya kotu ta hanyar amfani da sashi na 4 na dokar ƙayyade farashin kayayyaki cewa wanda ake tuhuma na farko yana da alhakin aiki domin sanya farashi akan duk wasu kayayyaki da aka ambata cikin jadawali zuwa dokar ƙayyade farashin kayayyaki a ƙasar. Babbar kotun ta ce duk wani yanayi na nuna gazawa ko kin aiwatar da umarnin dokar daga waɗanda ake tuhuma wajen ƙayyade farashin kayayyakin cimaka da man fetur da sauransu sun aikata abin da dokar ta haramta, wanda daidai yake da bijirewa tanadin sashi na 4 na dokar ƙayyade farashin kayayyaki. Ya umarci waɗanda ake tuhuma da su daidaita farashin kayayyakin cikin kwanaki 7 kacal, tare da ganin talakawan ƙasar sun shaida sauyi kan farashin cimaka da a yanzu ya zama fyaɗe yaro fyaɗe babba. Ƙarar da babban lauyan shigar da nasaba da tashin goron zabi da kayayyaki suka yi tun bayan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a farkon kamun ludayin gwamnatinsa ta janye tallafin man fetur, wadda daga bisani farashin kayayyaki suka ninninka, kuma a kullum ake samun ƙarin ɗorewar farashin kayayyaki. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu muna kan batun wato tsadar rayuwa da kuma tashin farashin kayayyakin masarufi, inda gwamnatin jihar Jigawa ta ce alkawarin da suka yi da ƙungiyar kwadugo kan ba su tallafin rage raɗaɗin tsadar rayuwa na tsawon wata 3 ne. Wannan na zuwa ne bayan da NLC ɗin reshen jihar Jigawa suka ce ba za su amince da ƙarin kuɗin na wata 3 ba, kasancewar alkawarin da aka yi da su da gwamnati na tsawon wata 6 ne. Ƙarin kuɗin na cikin tsarin da gwamnatin tarayya ta samar tun bara na tallafawa ma'aikata. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Kano.
Ga alama wannan batu na baiwa ma'aikatan jihar Jigawan tallafin rage raɗaɗin rayuwa yana haifar da kace nace tsakanin gwamnatin jihar da kuma ƙungiyar ƙwadago ta NLC da kuma TUC. 'Yan ƙwadagon sun ce a zaman da suka yi da gwamnati an amince a biya ma'aikatan ƙarin naira 10,000 har na tsawon wata 6, amma gwamnati ta dage cewa ba haka abin yake ba. Honorable Sagir Musa Ahmad shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Jigawa.
Alkawari na wata 3 kuma tuni gwamna ya ba da damar cewa a biya in arrears na January, sannan kuma a biya February, a biya March. Kuma in Allah ya kai mu gwamnati ta sa hannu a ainihin albashi mafi karanci da za a saka a watan Afrilu, shikenan sai daga nan kuma gwamnatin jiha ta dabbaka haka din kuma ya kasance an ci gaba da haka. To alhamdulillah an tattauna, sun gabatar da abin da suke buƙata, kuma an samu matsaya a zaman da aka yi tsakanin gwamnatin jihar Jigawa, shugabanci na NLC da TUC. A wannan zama da aka yi an amince akan wannan abu, kuma majalisar zartarwa ta rattaba hannu akan a biya wannan abu.
To sai dai NLC a Jigawan ta ce a tattaunawar da suka yi da gwamna ba haka aka yi ba, hasali ma har da alkawarin zai tallafa wa ma'aikatan da abubuwa da dama. Comrade Sanusi Alhassan Mai Gatari shine shugaban ƙungiyar kwadagon.
Akan harkar noma zai tallafa wa ma'aikata akan da kayan abinci. A lokacin muka nusar da gwamnati cewa to 10,000 nan da za a bayar, to za a ba da ita ne ta wata 6. A tattauna da muka yi da mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ce eh to yana so a fara wannan 10,000 daga wannan watan. Muka yi masa magana cewa wata 6, ya ce to sauran kuma zai duba ya ga yadda zai yi. Kaga a wannan lokacin mai girma gwamna ba cayi ba zai yi ba. To kwatsam sai muka ji cewa an ɗauki wani ɓangare daga cikin abin.
Da muka yi, an kai wa gwamnati, an ce ana so ta ba da na wata 3. To mu kuma ga wannan abun ba a yi da mu ba, ko ba a koma kwamiti an haɗa an tattauna ba, an yi yarjejeniya da mu ba, ba mu sa hannu akan wata yarjejeniya ba.
To game da sauran alƙawuran da gwamnatin Jigawan ta yi wa 'yan kwadagon kamar tallafin noma, Honorable Sagir Musa Ahmad, kwamishinan yaɗa labarai, ya ce gwamnati tana sane, suna bin abin ne daki-daki.
Gwamnati ba wai ta manta ba, sun nemi a ba ma'aikata dama don taka rawa a fagen noma da ake da shi a wannan jihar. Gwamna ya yarda kuma tuni ke da tanaji akan haka. Amma abin da ke so mutane su gane, akwai abin da ake kira tallafi, akwai abin da ake kira bashi. Bashi wani abu ne wanda ake cewa kamar lamuni, wanda za ka je ka karɓa dan kai wani abu wanda in ka amfana kuma kai ma ka zo ka biya, dan wani shi ma ya zo ya sa hannu ya karɓi abin da ka karɓa, shi ma ya amfana kamar da ka amfana. To ba za a yi bara da ka ba. Gwamnati jihar Jigawa, mai girma gwamna yana tsantseni wurin ganin cewa duk abin da gwamnati za ta shiga ta yi shi dan samar da amfanin da ya kamata a ce an amfana. Amma gwamnati dole ne ta yi tsarin da za ta tabbatar da cewa masu buƙatar su suka samu. Dan yau in ka ce kana maganar tallafi, yau ka duba yawan ma'aikatan jihar Jigawa, bai yiwuwa gwamnati ta ware su kuɗi za ce yau duk ma'aikacin da yake so zai noma sai ya samu wannan bashi a lokacin da yake so ya samu.
Comrade Sanusi Alhassan Mai Gatari, shugaban NLC Jigawa, ya ce abin da ya sa suka kafe kan wannan maganar shine ma'aikata suna matuƙar buƙatar wannan tallafi.
Muna kira ga mai girma gwamna da ya duba wannan abu, kuma ya duba abubuwan da muka tattauna, ya duba kuma halin da al'umma da ma'aikata na jihar Jigawa suke ciki. A yi abin da shi muka tattauna, wanda muka gaya wa mutane cewa ga abin da gwamnati ta ce za ta yi.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC a Jigawa dai sun jaddada cewa babban abin da suke buƙata shine gwamna ya daure ya duba cikakken rahoton kwamitin su da suka zauna da gwamnati. A nan ne zai fahimci ainihin maganar da suka kulla tun da farko. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu a kanan ƙarfe 9 ne saura minti 13, haka lokacin yake a Tillaberi ta Jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.